Littafi ya ce waɗanda aka kira na da yawa amma zababbu na nan kaɗan. Waɗanda aka kira na nan da yawa amma zababbu kaɗan ne. Na ba da gaskiya Allah ya kira mutane su yi abubuwa masu ban sha'awa. A tunanina ya kamata duniya ya yaba ma Kiristoci. Na yadda da. A tunanina mu ne jaruman duniya. Mutane na bukatan jarumai wanda za su yi koyi da su, suna bukatan wanda za su ji suna so, wani wanda zai jagorance su. Kowane yaro na son yin wasan zama jarumi. Jikokina guda biyu mafi ƙanƙanta suna da kowane irin kaya da jarumai suke sawa, ni ma har ina da guda ɗaya yanzu in ina so in yi wasa da su. Ina da kayan jarumai na hula da aka rubuta J a bayan shi da sigar haradu a tsakiyarsa. Idan muka nuna ma duniya da misali Yesu, za su ƙarfafa su kuma samu bege. Waɗanda aka kira na da yawa amma zaɓaɓɓu ‘yan kaɗan ne. Na kira da yawa su yi gagaruman abubuwa amma kaɗan ne suka yi. Dalilin shi ne mutane kaɗan ne ke ɗauka matakin da ya kamata. Bai tsaya a kan kiran kawai ba, sai kuma ba da kai, sai kuma naciya, sai kuma bin umarninsa zuwa ƙarshe. An kira da yawa su yi gagaruman abubuwa amma muna da tsarin yin abu mara dacewa da abin da Allah ke so mu yi.